Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kafin mu ɗaura, masu sauraro, muna mai sanar muku da cewa wannan littafi namu na Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda nake karanto muku shi a channel ɗin Alƙalami TV, wanda sakamakon wasu 'yan matsaloli ya sa aka dakata da karanto muku. To yanzu za mu ci gaba. Za mu dawo ɗora muku shi a cikin channel ɗinmu mai suna Dandalin Hausa Novels, inda za mu ci gaba da ɗoro muku shi a inda muka dakata a wancan lokacin. Idan ba manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Yaman da Muwadda suka zo gida, inda suka tarar da Saja da Dada, inda suka sa Muwadda a gaba suna ta zolayarta tare da tsokanarta, wanda har da Yaman ɗin, inda daga ƙarshe ta sa musu kuka, Aminci ta zo ta shige da ita ɗaki. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Zaune take a gaban iyayenta tana kuka tare da basu labarin abin da ya faru, amma ta ɓoye shiga ɗakin da ta yi. Daga mamanta har babanta basu bata goyon baya ba. Dan dama da zai kai ta airport ya kira baban a gaban ta ya shaida mishi ga ta nan ta zauna, zai zo daga baya. To tana faɗa musu haukar da ta yi. Tsaki uwarta ce ta ce, "Kin zagi iyayen shi, amma bana tunanin dan haka ya koro ki. Akwai wani abu a ƙasa, ki faɗa mana dan mu samu bakin zaren. Dan ya ce wa babanku kin masa mugun laifi bayan zagin iyayen shi da kika yi mishi." Gyara kai ta yi tana share kwalla ta ce, "Mama, idan na faɗa muku fushi za ku yi da ni, wallahi ina matuƙar son shi ne da kishinsa, amma ba zan ƙara ba." "Ba za ki faɗa ba kenan. To haka ma yayi, ga ɗaki can ki je ki zauna har lokacin da zai huce." Babanta ya nuna mata ɗaki. Kuka ta saka tana cewa, "Dan Allah ku taimake ni mai da ɗaki na, ba zan koma ba." Murmushi mamanta ta sannan ta ce, "To gaya mun me kika yi mishi?" Bakinta na rawa ta sa hannunta ta rufe cikin tashin hankali ta ce, "Mama, idan na faɗa muku ba za ku kore ni ba?" Dan ga baki ɗaya jikinta rawa yake, ga asmar tana barazanar tashi. Tausayinta suka ji a tare sai ya kiɗa mata kai. Cike da tsoro ta gaya musu. Shiru suka yi, ita kuwa jikinta ya ci gaba da tsuma. "Ina inhaler ki take?" Janyo handbag ɗinta ta ta buɗe, ganin kuɗi ta har dami uku. Ga pack ɗin inhaler ta nan wanda ya sa mata ana saura jibi za su dawo. Ga wata farar takarda da ya saka mata. Kuka ta saka mai mugun ƙarfi ta ce, "Wallahi mutuwa zan yi idan da ya sake ni." Cikin kuka ta fara tari mai haɗe da fitar numfashi. Inshallah ta saka mata, mamanta kenan. Take komai ya dawo daidai, a gun ta kwanta bacci ya koma bacci ya awon gaba da ita. Su kansu iyayenta sun ga wautarta na aikata hakan. Amma babban matsalar Mansur, ta ya zai saurari uzurinsu? Amma tunda ya ce zai zo, to bari su jira shi. An gama biki lafiya, mu ma mun koma gidanmu inda muka buɗe sabon shafin rayuwa. Yara dai Ammi ta ce a bar mata su, kuma mun yi hakan. Sati 2 da ƙara mishi mukami a muka yi walima, inda muka caɓa ado ni da yara. Ga wani kyan da na fata ta yi wata fresh. Kana gani na zaka ga alamun nutsuwa tare da ni. Dan daga ni har shi mun yi yar kiba mun murje. A gidan Ammi aka yi walima. Wannan mukami da aka bashi ya janyo mishi mahasada gabas da yamma, kudu da arewa. Musamman da suka gan shi matashi wanda ko shekaru 40 bai rufa ba. Take ransu ya ɓaci, dan me su da suka jima a cikin aikin ba a ƙara musu mukami ba sai shi. Gefe guda kuwa iyayen Madura sun taho da ita, inda suka nemi baba ya sa baki a dawo da ita. Da ƙyar ya amince, shi ma sai da na saka baki har da bori da yaji. Dan za a ce tuntuni bai ga laifinta ba sai da ƴar uwar shi ta zo gidan. Su ma dalilin da ita yawan rashin lafiyarta, musamman idan asmata ta tashi da ƙyar suke fesa mata inhaler don wurgi take yi da ita. Dawowarta bai ƙare da komai ba, don wani ƙazamin kishi ta sake fitowa da shi. Akan idon mijin ba ta nuna halin, sai a bayan idon shi. To habaici da gori ina shan su iri-iri. Irin su 'ya'yan bora, matar ɗan daba, karuwar MD, matar sadaka mara daraja. Ban taɓa nuna mata ina jin ciwon hakan ba. Dan na ƙudiri aniyar ba zan taɓa yarda mu yi sakarci da ita ba. Na kullum roƙon shi kenan kar na yi abin da zai sa shi baƙin ciki, kuma ina ƙoƙarin yin iya nawa. Amma Madura ce sai a da Idan na girki ba ta ci ko da za ta wanda yunwa, sai dai idan ya dawo sai ta kai ƙarana ta ce na hana ta abinci. Ranar da ta fara min haka bai saurari ba asi bai rufe ni da faɗa. Zan kashe mishi mata da ɗan banzan kishi na, ban san tana da ciki ba ne. Duk yanda na so yi mishi bayani kin saurara ta yi. Ƙarshe na sun koyar da kaina na ce ka yi haƙuri, na yi laifi, insha Allah ba zan kuma ba. Momin yara, ki yi haƙuri, na yi laifi. Harara ta watsa min a fakaice don ba haka ta so ba. Ita ta so idan ya bulbule ni, ni ma na fusata ne mishi rashin kunya. Dariya ne a raina ko kuma na zauna ne ta kuka. Ni ko ne dariya a raina don na guma mata haushi. Bayan kwana 2 da ke an tura shi Kaduna, to yana zuwa weekend duk ranar Juma'a kuma ni ce da girki. Na haka ne sakwara da miya. Na saka tarwaɗa. Sai kunun aya da na saka kwakwa da dabino tare da kayan kamshi na saka a fridge. Da yamma ya iso, bayan na yi wanka na gabatar mishi da abinci, ita ma ta fito ta ci kwalliya. Kicin na je na shiga fito da abinci. Kallo na ta yi tana wata ‘yar banzar dariya. Kallon cikin idonta na yi, jikina ya bani ta yi min wani abun. Ban kawo komai ba, na jera mishi abinci na shiga zuba mishi. Kafin na gama zuba mishi, ita har ta zuba nata tare da kai lomar. Tari ne ya sarke ta tana cin abincin ta tofar da shi a ƙasa. Jan numfashi ta yi kamar wata asmarta za ta tashi. Ta shiga aki da ƙyar ta furta, "Inhaler ta Hero, yo Allah zan mutu." Tsatsan mamaki ya hana ni magana, kallon bakinta nake ina gyaɗa kaina. Da rawar jiki ya tashi ya ɗauko mata. Kallo na ta cikin jin daɗi ta ce, "Karki damu, nan da wani lokaci zaki fice min da gida." Da gudu ya je ya kawo mata ya shaka mata. Hawayen ƙarya ta sauke tare da fashewa da kuka ta zube a jikin shi tana cewa, "Hero, wannan wani irin girki ne? Ka ci ka ji. Dan kawai ta tasar min da cutata, mu so kike ki ta cutar da ni ko?" Zuba murnanin idanuwan shi yayi cikin nawa, kau da kai ne ina kallon TV domin raina yayi mugun ɓaci, amma ba zan kula ta ba. Saka cokali yayi tare da yanko sakwarai ya saka miyar, sannan ya saka a bakin shi. Runtsa idanuwa na ne saboda shi ma zai ji abin da ta ji. Har da ya sakwarar ya kuma kallo na a hankali ya ce, "Kwashe abincin ki je, na gode. Da kashe mu kike so zaki yi ko? Amma albasa bata yi halin ruwa ba. Kin gama duni ma ba zan ci abincin ba." Lumshe idanuwa ne na ce, "Ka yi haƙuri. Bari na dafa muku wani abin, ga kunun aya nan ka sha." Bai ko kalle ni ba ya ɗibi kunun ayar ya sa a baki. Wulakanci furza min yayi akan fuskata. Goge fuskata ne cike da masifa ya ce, "Hala yau kiyayyar ce ta motsa su kike so ki kashe mu ko? Abincin ki kin zuba barkono a ciki, sannan dan mugunta kin yi kunun aya kin zuba gishiri a ciki. Idan baki iya girki ba ki koma ammi ko ummi su koya miki mana. Haka kawai sai ja min asara abinci kike yi. Hero, kawai ka tura ta gidan uwarta ta." Ban san lokacin da na ɗauki jog ɗin kunun ayar na sheƙa mata ba, kuma na tsare su da manyan idanuwa na. Ina jiran hukuncin mijinta. Cikin ɓacin rai ya taso ya zo kaina. Na daka tsalle na shige ɗakina na saki ina dariya. Ka na ce, "Wallahi kana taɓa ni zaka haɗu da fushin ummi." Dukan ƙofar yayi da kafar shi sai masifa yake tare da barazana. Ai wasa kenan, malam, ka faɗa wa matarka yanzu muka fara in dai ta nan ta bullo mini. Ni kike wa rashin kunya mu wadda? To daga yau karki kuma shiga kicin da sunan zaki dafa min abinci. Matata za ta dafa min. Ka hutar da ni tunda zan kwana da miji, idan an hana ni girki ai ba laifi ba ne. Ta girka na ci kuma miji ya zo ɗaki na mu kwanta. Duk kishinta sai dai kallo. Sake dukan ƙofar yayi, ni kuma na bushe da dariya har ina buga cinyata. Nace, "Sifi, ina son yanda kake fushi wallahi." Tsaki ya ja tare da cewa, "Mahaukaciya, da ni kike. Zan kama ki ne zaki sha mamaki." Kai dai ka sani, duk yanda ya so ya tunzura na fito, na ki wayan ƙarshe Madura ita ce ta haɗa kayan ran ta fari kal saboda ta saka rikici a tsakaninmu. Da daddare na fito na samu ta yi musu shinkafa da miyar kaza sai zoɓo da ta haɗa. Murmushi ne idan na san ta shiga wanka. Zama ne na juya abincin na kai ɗaki na, sannan na juya zoɓon. Na nufi ɗaki na na ja ƙofa na rufe. Dama na gyara komai kamar yadda na samu. Na zauna na saka abincin nan a gaban na cinye tas kamar jaka. Dan asalin cin mugunta na yawa abincin. Naman ma haka na cinye tsokar na taune kashin. A raina na ce, uban wanda ya fasa rigima da ni, yanzu muka fara. Babban kuskure na shine wannan shan zoɓon da na yi, dan ta haɗa kayan energy ɗinta a ciki ne wanda zai zaburar mata da mijinta. Kuma kar ku manta girki na ne fa.
Zan ga yanda ake bariki. Sai da na sha rabin jog ɗin na ajiye na kwanta ina sauke numfashi dan na yi irin mugun cin nan mai ban tausayi. Take kasala da barci ya sauka min, na gyara kwanciya ta sai bacci. Bayan ta gama gyara jikinta ta ji dirin motarsa, da sauri ta fito ta tare shi, ta kai shi ɗakin ta ya wanka sannan suka fito. Kunna TV yayi ya kamo channel ɗin da yake so. Wurgite da kayan abincin ji kake fas ta fito tana haki. Wato shirin Madura a kaina, idan mijinta ya ci abincin ya sha zoɓon, tun daga falo za su fara soyayyarsu, yanda zai yi sanadin da zan fito daga ɗakina na gansu. To sai gashi waƙi'a ta afka mata, na cinye abincin kuma na shanye zoɓon tas. Kuka ta saka sosai tana gaya mashi na juya abincin. Dafe goshinsa ya cike da takaici ya ce, "Ɗauko hijab mu je mu yi take away." Ni kan ban sani ba, shashasha ina can ina baccin wahala. Har suka je suka dawo ban tashi ba. To ba dole ne ta bacci ba, abincin ƙarti biyu fa na cinye. Bayan sun gama ta so ta ja shi ɗakin ta amma ya ƙi amincewa. Haka suka zauna har 11, ƙarshe ya ce ta je ta kwanta zai shiga ɗakin yara. 12n dare na tashi domin fitsari ne ya cika mani mara. Na je na yi sannan na fito na haɗa kayan abincin da na ci na fita da shi. Ban lura da yana falon ba, dauriya nake yi domin ni kaɗai na san yadda nake ji sakamakon wannan zoɓon da na sha. Ajiye kular na yi na juyo sai ganin shi ne. Kamar zan yi kuka na ce, "Sadauki na, don Allah ka yi haƙuri da raguwar matarka, ba da lafiya." Hada fuska ya yi ya tsare ni da idanuwa na. Zuba gwiwoyina ne a ƙasa na fashe da kuka ina riƙo kafafuwan shi ina, "Don Allah ka yi haƙuri. Ka ji mijina?" Ƙin kula ni yayi saboda yanda yake fushi da ni. Tashi ne da na ga ba shi da alama kula na rungume shi ina, "Don Allah ka yi haƙuri. Ka ji? Yo wani ya rawa ma ballanta na ɗan makaɗi." Halin da nake ciki da kuma shi ma da yake wata aya nan muka baje kolin soyayyar mu a cikin kicin. Tun aka nemi fushi da ni aka rasa. Ita kuwa Jarabatu kurjin gwiwa tana bacci ta tashi fitsari kasancewar cikinta ya girma. Kasancewa cikinta ya girma, tana gama fitowa shine tsautsayi ya janyo ta ganin abin da ya fi ƙarfinta. Yawancin ai bata ga komai ba, wannan ne ta ji abin da yake faɗa mun kuma ta ga abin da ta gani. Tsoro da firgici suka sa ta yanke jiki ta faɗa gun tare da ƙwalla ihun da ya dawo da mu duniyarta. Da sauri na bangaje shi na yo kanta. Cikin fada ya ce, "Wani shegen ne ya turo ki? Ni da gidana ban isa na yi abin da ne niya da matata ba. Mu da wuce ɗaki ki yi wanka ki kwanta, dan an jima zan dawo, dan ban ga mai hana ni zuwa ɗakin ki ba." Tausayi ta bani na ce, "A'a, mu kai ta asibiti tukunna. Hankali na zai fi kwanciya." Haka yasa jallabiyar sai sungume ta sai bin mu take da ido ta kasa magana. Wallahi mata mu ji tsoron Allah, muna ɗaukar zafi akan kishiya. Na yi imani damuwar da ce Madura tsallaka ta za ta yi ta wuce abinta, amma ita ta ƙin hakan saboda ba zuciyarsu iri ɗaya ba ce. Wai me ribar mu idan mun haɗa miji da kishiyar mu faɗa? Gabaki ɗaya wani a duniya ba sa jin komai idan suka haɗa faɗa ko gulma. Allah ya sa mu dace ya sa kuma mu gane, amin summa amin. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce dawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurari lafiya.